Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu mu tattauna game da yaƙin basasar Syria a karo na huɗu. A wannan karon muna tafa da labari mai girma, shine 'yan tawayen Tahrirul Sham da masu mara musu baya sun ci nasarar ƙwace birnin Hama gaba ɗayansa. Kamar yadda Abu Muhammadu Julani jagoran sai shelanta hakan a yau ɗin nan bayan sun kutsa cikin birnin. Ina sojojin Rasha, ina na Iran, ina dakarun Syria. Duka waɗannan sojoji sun janye sun tsere daga cikin birnin Hama, sun bar wa 'yan tawaye garin. Kafin nan an yi ba ta kashi tun jiya ake musayar wuta. Ƙarshe dai sojojin Syria da masu mara musu baya suka janye suka ba su guri. Sai dai fa a cewar su ja da bayan rago ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne, ko kamar yadda ake faɗi a harshen a karin maganar Hausa. A taƙaice dai 'yan tawaye sun ƙwace birnin Hama, birni mafi girma na biyu a cikin ƙasar. Abin da ya rage musu yanzu shine su ƙwace birnin Damashka. Suna ƙwace iko da shi shikenan sun kifar da gwamnatin Bashar Assad. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A safiyar ne Abu Muhammadu Julani, jagoran 'yan tawaye na Tahrirul Sham, ya sanar da cewa sun fara kutsawa cikin birnin Hama, wanda tun gabanin haka sun kewaye birnin. A shirin da ya gabata mun ambaci cewa suna zaune sun yi sansani akan Jabalul Zainul Abidin wanda yake a wajen garin. Mun ce dalilin su shine hana wato kamar wato sojojin Syria su ƙwace iko da wasu ƙauyuka waɗanda suke maƙwabtaka da wajen waɗanda suka mamaye, tare da target ɗin shiga cikin birnin, duk da yake ba ambaci wannan da ƙarshen ba a baya. Amma dai ƙauyuka da dama sun ƙwace iko da su kamar yadda muka faɗi a baya. To a ƙarshe dai 'yan tawayen sun kutsa cikin birnin Hama, kuma bayan ɗan lokaci da shigarsu sun ƙwace aƙalla unguwanni guda 7 kacal. Daga nan gurin sojojin sojojin Syria suka fara ja da baya, suka fara janye tankokin yaƙin su da makaman yaƙin su, inda 'yan tawayen yanzu haka da nake magana suna ci gaba da kutsawa cikin birnin, suna cikin wato kamar headquarter ta birnin gabaki ɗaya. Wannan shine halin da ake ciki. A taƙaice dai sun sanar da ƙwace iko da wannan birni, kamar yadda su kansu sojojin Syria da kansu suka sanar da cewa mun janye sojojinmu daga birnin Hama saboda kiyaye rayukan fararen hula. Wannan shine abin da suka faɗi. Sun janye ne saboda kiyaye rayukan fararen hula. Ba shakka abin da zai sa ka ga soja zai janye ya bar guri ya ce kiyaye rayukan fararen hula ne, abin da ba zai masa daɗi ba ne ba. In banda haka soja baya jin tsoron a rasa kuran mutum ko nawa ne domin kiyaye maslahar gwamnati. Ba su ki masa hada da 'yan tawayen da fararen hula su murtsike inda suna da iko, inda ba su da makami. Duk inda soja yake ɗabi'a sake yana iya kashe har fararen hula don hidimta gwamnati, musamman a lokacin da ya fahimci za a yi mata tawaye. To amma dai wannan ita ce hujjar da suka fake da ita bayan 'yan tawaye sun fatattake su daga cikin birnin. Tahrirul Sham ɗin sun sanar da cewa sun ƙwace iko da filin jirgin saman sojoji na birnin Hama. Filin jirgin sama wanda nan sansanin sojin su yake sun ƙwace iko da shi. Ba shakka wannan yana nuna maka gwamnatin Bashar Assad ta taho ƙarshe, ɗan ƙanƙanin lokaci ya rage a kifar da ita. Duk da yake a gefe ɗaya Rasha na talashi takobi na za ta taimaki Syria wajen ta kwato yankunan da 'yan tawaye suka mamaye, ba za ta bar su su cimma bukatarsu ba. Sai dai wani tasiri taimakon da Rasha ke ba wa Syria yayi a cikin wannan yaƙi a yanzu? Ga dukkan alamu taimakon da yake Syria take ba Rasha yayi kaɗan. Ita kanta Rasha bata shiga abin bijiddiya da cikakken ƙarfin gwiwa na ta kifar da 'yan tawaye ta hana su ba. A'a, siyasa ta fi ƙarfi a cikin taimakon da take bawa ainihin wato ko gwamnatin Bashar Assad. Ta iya yiwa hatta Iran lokacin yanka rago ne yayi biyan buƙata, an cimma biyan buƙata, ƙarshe ba za su iya yarda su yi asarar makamansu da sojojinsu da yawa ba saboda
Yayin da daga gefe ɗaya su kuma 'yan tawaye suke samun tallafi na kai tsaye daga manyan ƙasashe.
Waɗanda da gaske suke suna son su taimaka musu domin su kifar da gwamnatin Bashar Assad. In banda haka, Rasha ita kadai tana iya hana, ko in ce Iran ita kadai tana iya hana 'yan tawaye tasiri a cikin ƙasar. To amma a halin da ake ciki fa yanzu, sojojin Siriya ba su da tasiri. Domin duk da musayar wuta da ake da ba ta kashi da ake da asarar rayuka da ake yi, da ruwan wuta da lugudan wuta da ake cewa ana yi, fita suke daga yankuna da dama. Waɗanda suka rage ma kama su ake. A jiya jiyan nan an yi wata tattaunawa tsakanin Erdogan da Putin.
Dan cimma wata matsaya akan ya za a saki sojojin da 'yan tawaye suka tsare a cikin birnin Halab. Inda Abu Muhammadu Julani ya sharɗanta musu cewa za su yadda su saki waɗancan sojoji, amma da sharaɗi sojojin za su fita ba tare da makamai ba. Ƙarshe dole aka cimma matsaya, aka ba abin da 'yan tawaye suke so, sojojin nan sun aminta za a sake su a kan saban makamansu a hannun 'yan tawaye. Waɗannan sojoji waɗanda aka koro suna ɗauke da makamai, makamansu sun koma, ikonsu ya koma ƙarƙashin wato ko sojojin tawaye, wanda hakan yake nuna maka tasirinsu da ƙarfinsu. In banda haka, soja da bindiga da aka tsare za a ce ya ajiye makami ya fito, kuma ƙasar hukumar Siriya ta amince da hakan, Rasha ta amince da hakan. Me hakan yake nufi? Sun ga uwar bari. In banda haka da an kai farmaki wajen domin wato karya 'yan tawaye, amma kuma dai ƙarshe sun yarda su bar wannan yanki, ba ta su fito daga cikin birnin Halab wanda suka ƙwace iko da shi ba tare da makamansu ba. To fa ba iya nan ba, kuma ma dai a cikin birnin Qabhana sun ƙara tsare wasu sojojin masu yawan gaske daga cikin bataliyar Suhail Hassan, runduna ta 25. Sojojin suna da yawan gaske, a halin da ake cikin suna ta miƙa makamansu, suna miƙa wuya ga 'yan tawaye. Da yiwuwar irin waɗannan sojoji da suke sallabawa suna iya haɗewa da 'yan tawayen. Sannan kuma ana iya samun wasu bayanan sirri daga wajensu. Daga cikin ɓannar da 'yan tawaye suka yi wa gwamnatin Siriya, sun ɓalle firza mafi girman kurkuku a cikin birnin Hama, sun ɓalle wannan firzin, sun yanta mafi yawan fursunonin ciki, sun sake su, wanda waɗannan fursunoni suna ta haɗewa da 'yan tawaye. Duka wannan haske ne na cewa fa ƙarshen gwamnatin Bashar Asad ya zo, zai yi wahala ka ga ba su yi nasarar kifar da gwamnatinsa ba. Duk da kyau suna cewa kamar ina kawo abin da yake akasin abin da suke gani. Na'am, magana ta gaskiya, duk wanda yake bibiyar irin waɗannan labaran sai ya yi takatsantsan daga inda yake shawo labaran, zai iya samun labaran da suke ba ingantattu ba. Saboda me? Ana ɓoye abubuwa, kamar yadda kuka san cewa a yaƙin Isra'ila da Falastina ana ɓoye abubuwa, to nan ma haka akwai abubuwa da yawa da zaka ke ji akan yaɗa labarai na hukuma sun fi ba da ƙarfi wajen faɗin, ina nufin ɓangaren Iran ko ɓangaren Rasha, zaka tara suna ba da ƙarfi ne wajen faɗin abin da su sojojin Siriya suke yi. Kamar da na ɓangaren Turawan yamma su kuma suka fi ba da ƙarfi ga ɓangaren 'yan tawaye. Hakan ce ta sa ne shiru, ban ce komai ba tun shekaran jiya da muka wancan shirin, za ku ji na ja baki na ne shiru, ina bibiyar abin da ya biddiƙa, ina nazari, domin ina gudun kada ya zamanto cewa ina karkata ga wani abu banda wani. To a iya abin da ya bayyana a halin da ake ciki yanzu, 'yan tawaye na ci gaba da cin tazara a inda suke cin tazara. Wannan birni na Hama da suka ƙwace iko da shi, ana ganin cewa daga nan gurin za su iya ƙwace iko da ko ina ma, saboda yana ɗaya daga cikin manyan-manyan cibiyoyi na tsaro, cibiyoyi na tattalin arziki, cibiyoyi na soji. Kun ji dai babban filin jirgin sama da Siriya take ji da shi mafi girma yana cikin birnin Hama, sun ƙwace iko da shi. Ba shakka wannan shine hakika, duk wanda zai duba ya je duba sauran kafin yaɗa labarai zai ga wannan shine hakikanin abin da yake faruwa. Shi yasa ne shiru a baya, kada ka fiye magana ka kawo wannan ka kawo wancan, sai wani ya ga kamar ainihin kana cin sabilar abin da yake so ne. To amma wannan hakikanin abin da yake faruwa shi muka kawo muku. To saboda haka yan tawaye na ci gaba da cin ƙwace iko. Bayan ƙwace iko da birnin Hama, Muhammad Julani ya tashi ya yi wa al'ummar garin huɗuba, inda ya haƙurtar da su, ya kwantar musu da hankali cewa ba za su zama fitina ko azaba gare su ba, za su zama rahama a gare su. Wanda hakan yake ishara da suna neman goyon bayan fararen hula, suna so su kafa gwamnati irin wacce Taliban suka kafa. Tabbas duk lokacin da aka ce wata al'umma wasu sojoji sun zo sun yi juyin mulki ko su 'yan tawaye sun yi juyin juya hali, to ba za su samu karɓuwa ba galibi a wajen fararen hula, sai dai idan dama waccan gwamnatin da ta gabata tana gana musu azaba ne. Na'am, gwamnatin Bashar Asad tana wa Ahlus sunna na cikin birnin Izaya, tana nuna musu a bangaranci, musamman Kurdawa, ana nuna musu izaya, ana nuna musu kamar bangaranci, ana zalunta su. Dole za su iya farin ciki da wato a kifar da gwamnatinsa. To amma su saki jiki da 'yan tawaye lokaci guda, ba shakka yana buƙatar 'yan tawayen su waya musu da kai, su yi musu bayanin cewa ba fa su zo da nufin kisa ko zub da jini ko rusa gari ba, su zo ne da nufin raya birni. Wannan ne zai fi bawa 'yan ƙasar kwanciyar hankali da su. Wannan kenan. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine halin da ake ciki a yaƙin Syria. Sai dai ya rage na mecece matsayar sojojin Syria, shin za su ƙara koma su fafata da su? Mecece matsayar sojojin Rasha, shin za su ƙara zuwa da ƙarfin su tare da na Iran domin fatattakar 'yan tawaye? Idan sun yi haka, ya yaƙin zai kasance? Ba shakka yaƙin Syria ya ɗauki zafi, ana ci gaba da yin gumurzu da bata kashi mai munin gaske, ana ci gaba da asarar rayuka waɗanda Allah kaɗai ya san adadin waɗanda suka salwanta a cikin wannan yaƙi. Syria tana buƙatar addu'a, Allah ya raba mata abin da ya fi alkhairi, Ya kawo aminci a cikin ƙasar. To saboda haka dukkan alamu abin da ya faru a Afghanistan shine zai faru a Syria. Za a kifar da gwamnatin Bashar Assad, za a kafa sabuwar gwamnati ta 'yan tawaye. To saboda haka dukkan alamu tarihi zai maimaita kansa. Za a yi ƙara yin juyin juya hali irin wanda aka yi a Iran da irin wanda aka yi a Afghanistan. Duka komai na iya faruwa daga nan zuwa ɗan ƙanƙanin lokaci, domin saurin da 'yan tawaye suke yi yana nuna maka cikin 'yan kwanaki suna iya kifar da Bashar Assad. Abu na gaba ya rage na wato ra'ayoyin mutane. Yana da matuƙar muhimmanci mu ƙara waiwayar ra'ayoyin mutane game da su ke marawa 'yan tawaye baya, sannan mecece ma a da su. Kamar da muka faɗi a baya, ra'ayoyi sun fi karkata akan cewa Turkiyya ita ke mara masa baya, Erdogan shi ya ƙirƙire su ma, duk da yake akwai su amma ya ƙarfafe su wajen janyo sojojin Syria waɗanda suke gudun hijira suna koma yankinsa ana ba su horo, wanda da can waɗannan ƙungiyoyi ma ana ganin cewa 'yan ƙungiyar Alƙa'ida ne suka yi musu tawaye suka ɓangare. Duka bayan Turkiya ana zargin Isra'ila tana da hannu wajen wato kassar gwamnatin Bashar Assad, saboda zargi da yake ta ɓangaren Syria ake shigarwa da Hezbollah makamai. Amurka kan gami ana kallanta a matsayin ita ma ta ƙarfafi Isra'ila, ta yi dukkan wasu ƙulle-ƙulle ta haɗa kai da Erdogan domin ƙarfafar 'yan tawaye don a karya tasirin Rasha, a karya tasirin Iran akan iyakoki na Syria. Duka waɗannan abubuwa ne da mutane suke faɗi na ra'ayoyi, yayin da mutanen Syria da wasu waɗanda suka san tarihin abin da Bashar Assad ya a cikin ƙasar da abin da Hassan Nasrallah da ya shiga Syria, su ba ma sa duba dukkan wannan maslahohin na matsalolin yaƙin Isra'ila da Larabawa a gabas ta tsakiya, sun karkata wajen ganin su ga an ga bayan Bashar Assad saboda irin mulkin kama karya da fin ƙarfi da ta'addanci da zalunci da ya aikata musu a cikin ƙasar. Haka zalika ta fuskar aƙida, da yawa cikin Ahlus sunna suna murna da a ga bayan gwamnatin Bashar Assad, saboda wasu ma suna kallon kafiri ne, bai ma cancanta ya zama shugaba, wasu na ganin yi masa tawaye ya zama ma dole. Akwai malaman ma da suke ganin cewa waɗannan ƙungiyoyi jihadin da suke jihadi ne ‘yantaccen jihadi wanda yake na ɗaukar kalmar Allah, domin abubuwan da yake yi aƙida ce yake ɗauke da ita wacce take cin sabular addinin musulunci, yake haɗa kai da waɗanda suke ba musulmai ba wajen kassara musulman ƙasar da halatta jinajen nan su saboda ɓangaranci na aƙida. Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan duka na faɗi abu ne da ra'ayoyin kowane ɓangare. Mun faɗi ra'ayoyin waɗanda suke ganin kamar 'yan tawaye suna samun goyon baya daga Isra'ila da Amurka, kamar yadda kuma muka faɗi ra'ayoyin wasu daga cikin waɗanda suke ganin shi kansa Bashar Assad yana taimakekeniya ne da Iran da Rasha da wasu ƙasashe na kafirci domin karya waɗanda ba akan fahimtarsa suke ba a cikin ƙasar. A taƙaice dai, badakalar da ke cikin yaƙin Gabas ta Tsakiya abu ne da yake buƙatar bin diddigi gabanin a yi hukunci a ce wane mutumin kirki ne ko wane ba da kirki ba ne, wanda aje yake burge ka, yake bajinta, yake jarumta saboda yana yaƙi da wani abu da kake so ya yaƙa, to ta iya wata ran kuma ya juya yaƙi wani abu da kake so. Duka haka rikicin yaƙi da rikicin siyasa da diflomasiya yake. Da haka kada mutane su yi azarbaɓi, su ci gaba da bibiyan mu, za a zo gabar da mutum kowa zai fahimci hakikanin inda aka sa gaba a cikin wannan yaƙi. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.